Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin mai suna Sirrin Zuciya. Sirrin Zuciya shiri ne wanda zai dinga zuwa muku a kullum a tashar DZ Hausa TV. Wannan shirin Sirrin Zuciya za mu dinga karanta muku littattafanmu na marubuta haziƙai fasihai wanda suke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ku biyo ni domin jin wannan daɗaɗɗen shiri. A yau ma muna ɗauke da wani sabon littafi wanda na san cewa zai nishaɗantar da ku, zai faɗakar da ku, zai ilmantar da ku a koda yaushe. Wannan littafi shine Ruɗi Ne ko Buri, wanda hamshaƙiyar marubuciyar nan fasihiya wadda ta gagara a cikin marubuta, Halima Abdullahi Kemashi, ta rubuta. Ruɗi Ne ko Buri. Zaune take a bayan mota ta haɗa kai da gwiwa. Shi kuwa direba ban da sheƙa gudu babu abin da yake yi ɗan gudun ba, saboda ba ta cikin hayyacinta. Duk da cewa ita ta buƙaci a yi mata abin da aka yi mata, amma idanunta sun kasa kafewa saboda tsabar kuka. Wayar ta soma ruri tun da suka dafo hanyar, sai yanzu ta ɗaga kanta ta ɗauki wayar wadda ke kan cinyarta ta kalli wayar. Lobali sunan da ke rawa kenan akan wayar. Ta runtse idonta masu raɗaɗi da zafi, sannan ta sake sabon kuka domin ba ta iya ɗaga wayar ba. Sau uku a jere wayar tana ruri tana katsewa, amma ta kasa ɗagawa. A ƙarshe ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta kuma jefa ta a cikin jakar hannunta. Sun iso Kaduna misalin ƙarfe 10:30 na safiya. A lokacin kanta yana tsananin ciwo, ji take tamkar zai faɗo ƙasa. Kashingiɗewa ta yi don bacci, sai don ta yi tunanin me zai biyo baya in ta kai gida. Me za ta faɗa wa mahaifanta? Wa zai fahimce ta? Wannan shine babban ƙalubalen da ke gabanta. Sai ta samu kanta na jin cewa ina ma su yi ta tafiya suna zaga duniya haka kar su kai Zaria, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba domin 11:20 suna cikin garin Zaria. Kai tsaye Atiku direba ya nufi unguwar Tudun Wada domin shi ba baƙon gidan ba ne. Daidai ƙofar gidan ya tsaya, sannan ya waiwayo ya kalli uwar gidan tasa ya ce, "Hajiya, Allah ya kawo mu lafiya." Da ƙyar ta kalli ƙofar gidan nasu, tsaf za ka ƙirga su a cikin jerin masu rufin asiri. Ta kalli direban, "Atiku, fito ka sauke kayan ka shiga da su." Bata jira amsa ba ta nufi cikin gidan, gabanta yana tsananin faɗuwa. Kai tsaye ɗakin Amma ta shiga tare da yin sallama. Amma tana zaune a kan sallaya tun da ta idar da sallar walaha ta kasa tashi daga wurin saboda jikinta da take jin ya yi mata nauyi, ga yanayin baya yi mata daɗi. Mummunan faɗuwa ganin irin shigowar da Maryam ta yi. Da sauri ta miƙe tare da faɗin, "Maryamu, lafiya? Daga ina haka?" Maryam ta isa ta zauna a bakin gado sannan ta soma kuka. Amma ta miƙe da sauri tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me yake faruwa?" Bata samu amsa ba sai ma duburburcewa da ta yi sakamakon shigowar Atiku da kayan akwatuna. Ya dire guda biyu sannan ya sake komawa ya shigo da wasu. Ya rusuna yana gaida Amma wadda ta yi mutuwar tsaye. Cikin karyayyen murya, "Atiku, me ya faru? Na ga Maryamu ta yi irin zuwan da ba a taɓa yi ba, kuma ta zo tana kuka, ga kaya niki-niki, ban ga ɗanta ba." Atiku ya ce, "Wallahi mama ban san komai ba, Alhaji dai ya umarce ni in kawo ta gida cikin aminci." Amma ta yi sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "To bari a kawo maka ruwa." Ya ce, "Ki bar shi mama, muna da ruwa a mota, ni zan kama hanya." Amma ta ce, "Da dai da ka jira an gama abinci." Ya ce, "Mama, a ƙoshe nake." Amma ta ce, "To Allah ya tsare hanya." Ta koma cikin ɗaki ta zauna kusa da ‘yar tata. Ta kai hannu ta dafa kafaɗarta, "Ki bar kukan haka Maryamu, ki sanar da ni abin da yake faruwa." Maryamu ta ɗago kanta, suntun fuskarta ta yi tamkar idonta ba za su buɗu ba don kumburi. Ta kai hannu ta ɗauki jakar da ke kusa da ita, ta ciro wata takarda ta miƙa wa maman tata. Amma ta zaro ido ta cikin in'ina da ƙyar baki ta ce, "Mun rabu." Salatin Amma ne ya sa ta tsaya cak. Amma ta zabga tagumi tana maimaita salati, ta jima a haka kafin ta kalli Maryam. "To me ya haɗa ku har haka ta faru?" Maryam ta yi shiru cikin tsananin famala. Maryam ta shiga share zufa cikin in'ina ta ce, "Amma babu abin da ya faru, mun dai rabu ne kawai." Ran Amma ya ɓaci ta ce, "Oho, na fahimta, ke ce kika yi masa laifin da ya sake ki ko?" Ta girgiza kai. "Tabbas laifin da kika yi masa babban laifi ne, sai ki jira zuwan mahaifinki." Amma ta fita a ɗakin cikin ɓacin rai mai tsanani, ta zauna a ƙofar ɗakin kan ƴar ƙaramar kujera ta ma rasa me za ta yi. Can Amma ta ɗaga labule, "To saki nawa ya yi miki?" Maryam ta yi gasaƙe cikin faɗuwar gaba, ta rasa me za ta ce domin ba ta san ma ko saki nawa ba ne.
Amma ta miƙe cikin hanzari, tsoronta kar dai a ce saki uku ne. Gabaki ɗaya ta shiga ɗakin da ƙarfi, ta ɗaga labulen miƙa wa Amma. Yayin da Amma ta soma warwarewa, duk da Amma ta ɗan dattijantaka, amma tana da iliminta na firamare kon boko. Ta iya ɗan karatun Hausa, sai dai Turancin da ba a rasa ba. Ta warware takarda ta soma karantawa a fili. Ni Ibrahim Mu'azzam Jafar, na saki matata Maryam saki ɗaya tak ba don son raina ba. Amma ta ɗago ta kalli Maryam, wannan yana nufin ke ce kika tsananta mishi sai ya sake ki? Maryam ta sunkuyar da kai, yin ƙarya baya daga cikin tsarinta, ita kanta Amma ta san haka. Yin shirunta ne ya tabbatar ma Amma da hasashenta gaskiya ne. Maryam ita ce ta buƙaci sakin. Cikin tsarin ma Maryam takardar tare da cewa, mecece hujjarki na matsa masa ya sake ki? Maryam ta nutsar da kanta cikin cinyarta, a zuciyarta kuwa ta ƙudundune ko za ta mutu ba za ta faɗa da bakinta ba. Amma ta miƙe, ba za ki faɗa ba kenan? To shi kenan, tun da ke ce kika zaɓi mu zauna ga gurin nan, sai mu zauna ki share ɗaki ki shiga ki gane kuranki, tun da kin sa ƙafa kin shure. Duk irin son da Mu'azzam yake miki da wahalhalun da yake miki da ɗawainiyar da yake mana, yanzu kin zubar mana kima da mutunci a idon duniya. Maryamu, kin zama butulu. Hawaye suka soma zubowa daga idanun Amma. Maryam ta firgita da ganin haka, domin ba ta taɓa ganin hawayen Amma ba. Ko lokacin da mahaifiyarta ta rasu ba ta yi kuka ba, sai ma nasiha da ta dinga wa 'yan uwanta da ke kuka. Tana faɗin ku yi haƙuri, kuka da ihu irin wannan a mutuwa ba alkhairi ba ne ga mamaci. Haka lokacin da Kabiru babban ɗanta saurayi da shi ɗan shekara 20 ya fita lafiya zuwa masallacin Juma'a ya yi hatsari a mashin, sai dai gawarsa aka kawo, amma ko ɗigon hawaye babu a idon Amma. Hatta mahaifinsu sai da ya yi kuka. Amma kuwa sai lallashin jama'a take yi tana ba su baki cewa su daina kuka. Ita ko sai dai kaga tana zufa, amma yau gashi ta ga Amma na kuka, ta ce na shiga uku Amma, ni ce na saka ki kuka? Amma ta juya ta koma ɗaki ta zauna. Maryam ita ma ta miƙe ta nufo ƙofar ɗakin tana haɗa hanya. Daga ciki ta tsugunna ta ce Amma dan Allah ki yafe min. Wallahi ni kaina ban yi haka da gangan ba, sai dan yin hakan shine kaɗai mafita, amma har yanzu ina son Mu'azzam. Wace irin magana kike yi? Wace irin mafita kike magana a kai? Maryam ta yi shiru, amma ta ce ki faɗa min mana, ina jin ki. Maryam ta kasa magana. Amma ta ce zancen banza kike yi, tunda dai zaman kika zaɓa, bismillah mu zauna. Maryam ta miƙe ta koma kan gado ta takure. Amma ta shiga ɗakin ta ɗauko wayar ta samfurin Nokia mai touchline ta koma mazauninta. Ta daddanna ta ƙara a kunne. Maryam ta yi zugum tana kallon ta cikin tsananin tashin hankali. Fatanta Allah ya sa ba tsohon su za ta kira ba. Abin da kawai ta sani a tsakanin tsohon nasu da yayansu Jamilu sai dai ya karya ta da duka. Tunaninta ya katse lokacin ta tsinkaye muryar Amma tana cewa wannan yaron kana ina ne? Muryar Maryam ta juyo yana cewa ina Sabon Gari, amma Amma lafiya? Ta ce ina son ganin ka yanzu idan har da sarari. Yanayin muryar ta ya saka shi faɗuwar gaba, ya ce Amma wani abin ne ya faru? Ta sauke ajiyar zuciya, sai dai in ka shigo ɗin, in kuma kana da uzuri to ka bari sai ka samu sarari. Ya ce ga nan yanzu yanzun nan, Faruk yana nan tare da sauran yaran a shago. Amma ta ce to shikenan sai ka iso. Kafatanin yaran Amma suna mai tsoron Allah da gudun duniya, ga ibada, ga game da sanin ya kamata. Ta yi wa 'ya'yanta tarbiyya da kowa yake sha'awar su. Cikin abin da bai fi minti 39 ba, Jamilu, wanda yanzu ya zama babban ɗan Amma sakamakon ɗanta na fari ya rasu, ya iso ƙofar gidan. Bai ɗauko motarsa ba, mashin ɗin Faruk ƙaninsa mai bin sa a haihuwa ya hau don amsa kiran Amma. Bayan ya faka ya nufo cikin gidan, da sallama ya shiga tsakar gidan. Fasalin gidan nasu ba wai gini ne na zamani ba. In ka fito soron gidan zaure za ka iski ɗan dogon tsakar gida, sai ka yi 'yar tafiya sannan za ka samu ɗakunan ciki. Ɗaya ne guda huɗu. Na farko na su Mahmud ne da Jafar. Faruk nashi ɗakin yana cikin soro, sai na tsoho wato mahaifinsu Alhaji Kasimu Baba, Alhaji Kasimu Baba, Sannan na tarkace, sai na Amma can gefe ɗaya ɗaya ne. Mu'azzam ya gina musu falo babba da banɗaki a ciki, ya ƙawata musu. Hakanan shine ya gyara gidan inda kowane ɗaki aka ja masa banɗaki, sannan tsakar gidan aka ƙawata shi da tiles.
Aka ɗakunan har da silin na zamani aka fente shi. Jamilu cikin hanzari ya isa gabanta, ya rusuna yana gaida ta. Ta amsa tare da cewa, "Ga tabarma nan a bayanka." Ya jingina, ya ɗauko tabarma ya jingina. Shi kam tuni ma ya zauna a ƙasa saboda ya fahimci mahaifiyarsa tana cikin yanayi na damuwa. 'Ya'yan Amma sam ba sa son ganin damuwarta ko kaɗan. Ya kalli Amma. "Lafiya?" ya tambaye cikin tattausan murya. Ta kalle shi, ta kalli ɗakin. "Shiga ka gani." Cikin ƙosa ya ɗaga labulen. A shiga ka gani kai. Masu sauraron mu, lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da kawo muku wani daɗaɗɗen karatun littafin ba. Ku dakace mu a gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan wannan labarin ya muku daɗi kuma za ku saurari ci gaban shi, domin akwai cakwalkwalin cakwakiya a ciki wanda ma so mun taɓa ne. Na gode. Ku ci gaba da sauraron tashar DZ Hausa TV. Daga ni Mustapha Muhammad Adam. Na gode. Na gode.